Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu kai tsaye on Cable FM. A wannan lokaci za mu yi wani guntun tattaunawa tare da wato wannan babban malami wanda ya kanshi Sheikh Nura Khalid. Sheikh Nura Khalid, za mu engage shi kan wato magana wannan, sai mu ce barazana ne ko dai a'a, maganan da shugaban ƙasar America ya yi, inda ya ce in Najeriya ba ta doki wani mataki ba, zai kawo mata hari, domin according to Donald Trump, wai ana kashe Kristoci daga Nigeria, kuma gwamnati tana nan tana kallo taki hanawa. Saboda wannan ya ce zai doki mataki. Sheikh Nura Khalid yana da passionate in ya zo wurin wannan magana na wato zaman lafiya tsakanin addinai. Wannan kuma na ce ya amfanar da mu mu ji a perspective a magana bakin shi. Za mu mishi sallama kai tsaye on Cable FM, muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Fuad.
Sheikh, muna Masha Allah, muna fata kada iyali kuna lafiya, Sheikh.
Muna godiya. Lafiya lau, alhamdulillah.
To, Allah kara lafiya, Sheikh. Godiya muke da ka samu lokaci domin ka zo ka amfana da al'umma, ka amsa muna wasu tambayoyi a cikin wannan minti 30. Kuma masu sauraro, da muka kwankwasa kofin Sheikh, wato ya kyautata muna wannan lokaci, shi sa dole ne mu show appreciation. Kuma aikin shi kenan, aikin su kenan malamai. In al'umma sun zo, in Allah ya ba su iko, dole ne su yi magana a ji maganan bakin su. Sheikh, wato ƙasar America a duniya dai an san matsayin wannan kasa. Kasa ne da yake Allah ya bata arzikin tattalin arziki, a iya zo kuma ƙarfi, kuma wurin military kuma tana da very strong. Shi yasa wannan ƙasashe na duniya kuma suna ji da ita saboda wanga tu wato gift da Ubangiji ya ba wannan kasan. To amma so da yawa ana jin America tana samun matsala da ita da Russia, China, manya-manyan ƙasashe. Amma an waye gari shi muka ji shugaban ƙasar America ya jefa wannan magana zuwa ƙasar Nigeria, tumbin giwan Africa, amma mutanen duniya sun sha mamaki, suna ga kamar takaka. To shi ya ce wai Nigeria ana kashe mutanen Christians, kuma gwamnati ya sa ido tana kallo ba ta hanawa. Saboda shi ya ce wa doki wani mataki, in ba ka ba zai kawo hari. Wannan hari kuma shi ya ce zai zo da military action, military action. Sheikh, ina ce ka ji abin da yake ya faru kuma ka yi magana kadan kai. Ina so ka ba mu opening remarks, me ka fahimci da game da wannan development, Sheikh Nura Khalid?
To, abin da na fahimta dai shine kasancewar shi Donald Trump a matsayinsa na shugaban Amerika, wanda take a foreign policy ɗinta tana ganin kanta kamar 'yar sandar duniya. Don haka wani ɗan Najeriya pastor ya je Congress na America ya zuba complain, ya yi laying complain akan cewa ana kashe Kiristoci. Na wannan shine ya sanya Donald Trump ya ce zai, in ba a yi wani abu ba, zai ɗauki military action. Domin da farkon abin da aka yi, an sa Najeriya a cikin abin da suke kira CPC or something like that, country with particular concern.
No.
To, abin da shi Donald Trump ya yi, dole ne mu ɗauke shi abu ne wanda yake da mahimmanci. Ma'ana, a matsayinmu na Najeriya, yanzu aikinmu shine gwamnati ta yi nata ta hanyar diplomasi da kuma ɗaukan matakai a cikin gida da zai tabbatar da cewa an daina kashe-kashe. 'Yan ƙasa kuma aikinmu shine mu taya gwamnati wajen fahimtar da duniya cewa Musulmi da Kirista muna zaune lafiya. Kuma wannan insurgency, wato wannan ta'addanci da ake yi a ƙasa, gaskiya ne ana yi. Kuma ana kashewa babu bambancin addini ko kuma ƙabilancin ɓangare ko kaza, kowa ana kashewa. Ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista. Don haka mu haɗa kai mu Musulmi da Kirista, mu sa pressure, mu sa wato matsin lamba akan gwamnati Ki tashi ki yi aikinki. Sannan mu daɗa haɗa kan 'yan ƙasa ta hanyar a dinga ganin fastoci da malamai wuri guda ana tattauna matsalar social issues, wato matsalar zamantakewa da ya shafi yaya za a gudanar da ƙasa cikin zaman lafiya, kowa yana girmama kowa, kuma mu sa pressure, mu sa wato matsin lamba a kan gwamnati cewa ta yi daidaito, ta yi adalci, kuma ta tsaya ta kawo tsaro a ƙasa. To in mun yi haka za mu ci nasara.
Brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM tare da Sheikh Nura Khalid. Sheikh Nura Khalid, a gaskiya da wannan abin ya faru, a kamar da na yi maka magana kafin mu hawo kan air, na yi tunanin wani maganan da kake yi inda ka ce ya kamata malamai na musulunci da kuma wanda suke ɓangaren Christian, ka ce ya kamata a ƙarfafa wato wani zumunci na domin a yi aiki a kan wani abin da yake zai kawo fahimtar juna da sauransu. To kaga cikin ababen da aka gan kamar ya dace wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa, His Excellency, ya yi shine ya assemble wato malamai da kuma pastocin da yake ana ji da su, da yake kuma suna da passion cikin wato shanin coexistence na addinan nan, domin su yi magana da murya ɗaya su karyata wannan accusation nan, ko da yake ana yi, amma su bari abin nan ya yi neutral, kamar da ka faɗi ka ce ana yi ma ɓangarorin nan guda biyun duka. Wa'annan groups nan, as of this moment ga kana gan kamar akwai wani abin da yake ana da su aje da za ya fito da wannan mutane inda yake an kafa wani, akwai wani abu haka nan, ko dai a'a, kowa da kanshi dai zai yi magana?
Akwai abin da ya kamata ya yi. Da a ce zai ji shawara, da akwai NIREC wanda kaman hukuma ce ta gwamnati. Wato ita NIREC hukuma ce da ta haɗa addinai guda biyu, da Kiristoci da Musulmai. Da sai a zo a tara manya da su Sultan da su Cardinal na Abuja da sauran manyan malaman Musulunci da malaman Kiristoci, sai su yi International Press Conference, su ce in sun yi International Press Conference sai su ce ai abin da yake faruwa a Najeriya ya wuce maganan addini, ta'addanci ne, conspiracy ne against Nigeria, wato ana yi kullawa Najeriya makarkashiya ne, ana kullawa zamantakewa makarkashiya, kuma mu Kiristoci da Musulmai za mu tashi tsaye mu ba wa gwamnati goyon baya don ta yaƙi wannan ta'addanci. To idan an yi haka, an aika da strong, wato da ƙaƙƙarfan saƙo zuwa ga duniya, shi kuma sai ya je ya yi nashi na diplomasiya, kamar yadda nake da tsammanin cewa kamar ko gobe ko wani lokaci zai tafi ƙasar Amerika ya je ya ga Donald Trump ya yi ƙoƙarin gamsar da shi. Wannan yana da kyau. To amma na malaman addini zai fi aikawa da saƙo mai ƙarfi zuwa ga duniya.
Wasu musulmai kuma a approaching da suka fito shine suna nuna cewa kaman an fi kashin su ya fi kowa. A wannan approaching na kana gan kaman yana da zai yi tasiri, ko dai an sukin suna cewa ana fi kashin su, su ta yadda kuma kama ana kashe wancan, ko dai ba responsibility su ba ne?
Ah, is not the best ai. Idan na ce an fi kashe musulmai, ni a matsayina na malami, ni ba expert ba ne wajen gathering information ko kuma tara bayanai da adadi na cewa ga waɗanda aka fi kashewa. Best approach shine mu yadda ana kashe dukkan ɓangarori. Amma yanzu ba lokaci ne na ƙirgawa aka fi kashewa ba. Yanzu lokaci ne na cewa gwamnati ke hana a kashe kowa. Muna magana akan citizens ne. Muna magana akan 'yan ƙasa ne. Muna cewa 'yan ƙasan Najeriya, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya nuna, Suna da 'yancin su rayu a kowane waje na ƙasar ba tare da an tsangwame su ko an kashe su ba. Kuma idan mun duba Human Rights Convention na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai abin da ake kira fundamental human rights. Wayannan daga ciki number one shine 'yancin rayuwa. Yaya za mu zauna muna cewa an fi kashe musulmai? To lokacin da ake kashe musulman me muka yi? Ba mu ce komai ba. Me yasa mu ba mu fara magana ba? Ya kamata mu manta da maganan wa aka fi kashewa yanzu, mu yi maganan cewa a daina kashewa. Wato ina gaya maka, Malam Fuad, wannan inda za mu nutsu da kyau is an opportunity da za mu sa pressure ma gwamnati ta hana a kashe mutane. Amma idan muka ɗauke shi ta wannan hanyar, to sai ya zama an daɗa ƙara gaba da ƙiyayya tsakanin Kiristoci da Musulmai. Su suna cewa ana mana genocide, mu kuma muna cewa a'a, mu aka fi kashewa. Sai su ƙi yarda da mu, su ce ai ku kuke kashe kanku. Mu kuma mu ƙi yarda da su, mu ce sun tsane mu ne. To kaga wannan ya ba da daman Amerika ta ci gaba da sa pressure. Kuma wannan ya ba da daman gwamnati ta fi mai da hankali ɓangare ɗaya. Amma idan muka tsaya gaba ɗayanmu muka ce to, what matters is human life, ba ruwanmu da discrimination, whether a Muslim or a Christian, ko musulmi ko Kirista, ba bambanci, kowa yana da 'yancin ya rayu a Najeriya. To in mun tsaya a wannan, to mun ɗau matsayar da za ta taimake mu, ta taimaki ƙasa.
Beautiful. Sheikh Nura Khalid ke tare da mu a wannan lokacin ga Qibla FM. Sheikh, wasu kuma musulmai suna cewa kama inda Trump ya kawo hari, za su blame mutanen Christian kamar su suka kawo harin da bi ma'ana za su rama musu. Me za ka gama waɗanda suke da irin wannan fahimta?
It's not, it's too late to cry while the head is off. Ya yi latti ka yi kuka in an yanke kanka ai. Mu jira a kawo harin sannan mu yi blame, mu zargi Kiristoci, ai bata taso ba. Yanzu abin da muke magana shine kar a kawo hari. Ya za a yi kar a kawo hari? Shine America ta gane cewa Nigeria akwai addinai kuma muna zaune lafiya da junanmu. Despite duk da cewa an ɗan samu wani lokaci an yi kaza wani lokaci, to yanzu mu mun rufe, mun binne tarihin mara kyau a ƙasarmu, za mu gyara. Da haka mu tashi mu sa gwamnati ta gyara, ta magance kashewa. Sannan mu kuma mu daɗa tashi wajen karantar da mutanenmu cewa akwai buƙatan zamantakewa na lami lafiya, peaceful coexistence, akwai buƙatan shi a ƙasarmu. Maganin shi shine mu daina attacking addinin juna, mu dinga mai da hankali akan me zai zaunar da mu lafiya. Su ma daga ɓangaren su su yi haka, mu nuna ƙauna, mu nuna yafiya, mu nuna ƙyaliya. Lokaci ya yi da za a yi wani abu da ya yi kama da reconciliation da aka yi a Afirka ta Kudu, na a yafe wa juna a zauna lafiya. Ba ma so a wargaza ƙasar nan, ba ma so a kawo hari daga wata ƙasa don a magance insurgency ko rigimar da take cikin ƙasa. Ba mu taɓa ganin inda aka kai hari daga wata ƙasa domin a samar da zaman lafiya a wata ƙasa aka kwashe mai kyau ba. Ko ina aka yi, lalata al'amura ake yi. Afghanistan ta ba mu misali, a Somalia ta ba mu misali, ga irin abubuwan da suke faruwa a Syria ya ba mu misali. Duk inda ka je za ga matsala ake ƙara haifarwa. Idan an zo an jefa bom, ba lallai ne ya zamana cewa an yi targeting ɗin 'yan ta'adda kuma an same su ba. Ana iya samun misinformation ko wrong information, wato labarin da bai dace ba, a kai hari ma talakawa bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Duk da cewa America tana da expertise da za ta yi abu mai inganci, amma ba lallai ne ta dace ba. Don haka muna kira da babban murya, kowa ya mai da wuka cikin kwabe, ya yi haƙuri.
Ba maganar blame ba ne, ba maganar zargi ba ce, yanzu maganar Najeriya mu haɗa kanmu mu tare wannan bala'i da zai zo mana.
Brilliant. Mun gan kan mambar ka fara kana kira mutane ya haƙuri, kuma kana kira wato gwamnati ta doki wani mataki domin ta kulle baki wanda ke wannan zargin nan. Kuma wannan approach na kuma gaskiya ne, domin kaga yanzu haka da shi ya ba da wannan threatening na mutan duniya ne za su kallo su duba shin Najeriya za ta yi wani abu da zai karyata wannan ko da zai nuna kaman ai mun yi aiki kan shi ko mun soma shi sa shi a hana dalilin zuwa da harin da. Amma in dai ba yi ba, ana kallo shi kuma abin da zai yi, ko da yake ya kawo wani economic sanctions da kuma banning su da visas su etc. To malamai da suke nan kuma da suke ba su yadda da wannan, wato a ta gamuwa ta ɓangarorin malaman musulunci da addinin pastors nan, su kuma me za ka faɗi musu? Me ya kamata, wani shawara za ka ba su a wannan lokaci? Shin lokaci ya kai su kuma su reconsider, ko dai me za ka ga musu? Muna so mu ji advice.
Shawarar da zan ba wa malaman da suke sukan abin da muke yi a baya, to yanzu gashi sun gani a aikace, don haka su ɗauki matsaya mai kyau. Matsayar ita ce, ba lallai sai su sun zo sun yi zauna da Kiristoci ba. Idan ba su iya yin haka ba, to su ja bakinsu su yi shiru akan abin da ya shafi zamantakewa da Kiristoci. Kada su dinga yin amfani da kalmomi miyagu akan maganan Kirista ko kuma wanda yake da wani addini, domin muna da waɗanda ake kiransu traditionist, wato masu bauta na gargajiya. To ko su kar mu dinga faɗan kalmomi na zagi ko na suka ko na cin mutunci a kansu. Mumbarin Juma'a da wuraren wa'azi ya zama wurin koyar da haƙuri da kyautatawa da yafiya da girmama juna. Bambance-bambancenmu ba zai yiwu mu magance su ta hanyar sukan juna ba. Idan malamai sun fahimci wannan, to za a samu zaman lafiya. Sannan ita kuma gwamnati dolanta ne in dai tana so ta magance wannan abu, to ta pointing wasu malamai da ta san suna yin wa'azin ƙiyayya, ta kira su ta gargaɗe su. Wannan zai sending signal mai kyau zuwa ga Amerika cewa an fara ɗaukan mataki. Amma in ba haka aka yi ba, wallahi duk abin da aka yi ba zai mana magani ba. Don haka dole a yi wani abu.
Wannan ƙungiya na CAN, wasu kuma sun ce wai ya kamata su su fara magana domin kada zarge su kamar su suka kai wannan karan nan. Kana gan kamar dole ne she su ma sun fito sun yi maganan nan, ko dai a su kuma kana gan suna jira ne malaman su mika hannu?
A'a, ya kamata su ma kan su fitar da sanarwa wacce take nuna patriotism, take nuna ƙaunar ƙasa. Kamar yaya? Su fito su ce, "Eh, membanmu ya kai koke kuma an ji koken, amma yanzu tun da an ji koken, mu ba yaƙi muke so a zo a yi ba. Muna so a gyara a cikin gida. Kuma tun da gwamnati ta ce za ta gyara, to muna so Amerika ta dakata da maganan yaƙi. Mu ɗauki lokaci mu gyara cikin gidanmu. In yaƙi gyaruwa, in ya so sai a yi wata maganar daban." In ba su yi wannan ba, ba su nuna suna kishin ƙasa ba. Domin yanzu lokaci ne da za a nuna patriotism, za a nuna kishin ƙasa. Babban lokacin da ake nuna kishin ƙasa shine lokacin da ƙasa ta fuskanci halin yaƙi. Ka san a wannan lokaci ana so kowa ya goyi bayan ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna so kowane Kirista ya zo ya goyi bayan Najeriya cewa kar a kawo mata hari. Amma duk Kiristan da ya fito yake cewa eh, gara a kawo hari, to bai fahimci abin da ya kamata a yi wa ƙasar nan ba.
Domin kamar da ka fada, in yaki ya tashi, wato yana cin kowa, bai san Christian ba, bai san Muslim ba, bai san yaro ba, bai san babba ba.
Bai san kowa ba. Yes.
Gaskiya ne daga
Bindiga ai ba ta da bullet, bullet ba ta bai san mutum ba. Kawai inda ya tafi zai je fada. Haka bomb.
Wannan magana gaskiya ne. Gaskiya ne. Domin mu duba Libya, kaga Syria, Ga su Iraq, Afghanistan, wato wurare ne da yake a majority wanda yaƙin ya ci su innocent mutane ne, maza da mata, manya da yara su ne. Shi yasa wani lokacin da nan mutum kana wish irin wannan abin ya zo, zai kawo a babban matsala. A Sheikh Nura Khalid, kaga wato wannan abin da ke faru daga Nigeria, mutanen West Africa duka sun yi alert, mutanen Africa duka sun yi alert. Kuma abin da malamai kuke yi daga Nigeria shine abin da ake doka a shige da shi Ghana, Niger, Benin, Togo. Wannan aka abin yake, domin malamai da suke Ghana suna duban malaman Nigeria asa wato example ne, example ne. Su kuma suna magana kan irin wannan abin. Wani shawara zaka ba su, su kuma suka sa baki, me ya kamata su ta faɗi kari ya kamata su ma su samu shawara?
Wato makotanmu da suke Ghana da sauran Niger da sauransu, lallai su gane cewa duk abin da ya taɓa Najeriya to sai ya shafe su. In alheri ne zai shafe su, musamman sharri idan yaƙi ya zo laƙaddar Allah ya shiga Najeriya. Idan mutane suka rasa yadda za su yi, za su gudu su shiga Niger, za su gudu su shiga Kamaru, za su gudu su shiga Ghana, za su gudu su shiga ƙasashen Afirka, su je su zama burden, su zama nauyi ma gwamnatinsu. Haka kada su yadda su goyi bayan abin da zai zama tashin hankali a Najeriya. Su taimaka wajen kwantar da wannan bala'i, su ma su sa bakinsu su dinga cewa eh, ya kamata a zauna lafiya a Najeriya saboda mu ma mu zauna lafiya. Ya kamata kada Amerika ta yi gaggawan kai yaƙi Najeriya domin zai shafe mu. Ya kamata a Kiristocin Najeriya su kai zuciya nesa, malaman Najeriya, musulman Najeriya su kai zuciya nesa domin ƙasar ta samu ta kai tudun mun tsira. Wannan shine abin da ya kamata.
Brilliant. Sheikh Nura Khalid ya zo ya join mu on Qibla FM. Kuma wannan magana kuma da kuka ji yana yi, yana yin shi yau da kullum, yana yi kan mambar yana fada, in aka kawo shi kuma media kuma yana fada. Allah kar ya gajiyar da shi. Sheikh, godiya muke. Kuma duk lokacin da yake muka kwankwasa kara gaji da mu a ta zuwa kuma ana afana da al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun ta bibiya kuma muna jin wazin da ake yi, muna kwasan karatu ciki, muna kuma fahimta. Kaman abin da na fada maka kafin mu zo on the air, na ce maka a shanin jarida akwai a ɓangaren da muke magana, akwai wani ɓangare kuma da yake dole shi malaman mun ji kuma abin da za ku fada a fahimce yanda za a connect wannan maganan nan a addinance, shi ka gan kama abin yana tafiya yanda ya kamata. Shi yasa yana da very important in kuna ba mu wannan lokacin ga. Akan haka, Sheikh, ina so ka doki minti ɗaya ka yi ma mutane magana na ƙarshe har Allah kai mu wani lokaci daban. Bismillah.
To a ƙarshe ina kira ga masu sauraronmu, don Allah ku zama wakilan alheri da zaman lafiya. Duk inda kuke, ku yi magana ta alheri. Alƙur'ani ya ce wa ƙulu nasi husna. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Kuma nan ba a ce wa ƙulu lil muslimina ko lil mu'minina ba, sai aka ce lin nasi gaba ɗaya. Don Allah mu dinga faɗan alheri, domin alheri shine zai kawo zaman lafiya, sannan kuma shine zai kawo ci gaban ƙasa. Muna fatan Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci neman ku, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya.
Amin. Beautiful. Sheikh wato Nura Khalid wanda wato ke Nigeria, amma muryar shi na nan ko'ina duniya cikin ikon Allah. Godiya muke, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah, bawan Allah na ya zo ya deliver again, ya kautata mana lokaci, mun ji maganan bakin shi. Manyan-manyan malamai irin su suka yi magana, Wato yana da very important ana ji, domin yana da experience, sannan kuma yau da kullum kuma irin wannan magana da yake yi da muna ga wasu ababa yana bin wannan hanyar da shi yasa yana da very important muna ji magana bakin su. Akwai sauran malaman nan kuma Cable FM mun kwankwasa musu ƙofa, muna zuwa da nasu fahimta game da wannan development. Shi yasa ku sa hankalinku nan, za ku ga muna zuwa da su ɗaya bayan ɗaya, muna jin bayanat bakin su. Suna na Fuadu Umar. Ba jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Ina ce muku assalamu alaikum.